Samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora.
Wasu mutane da ake zaton 'yan bindiga ne sun sace wani boka a jihar Anambra. Wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga sun yi garkuwa da wani shahararren boka ɗan asalin jihar Anambra mai suna Chinedu Enwonwu a ɗaya daga cikin otal ɗinsa a ƙaramar hukumar Idemili ta Arewa. Bokan da aka fi sani da Akwa Okuku Tiwaraki na nufin ƙwai mai karya ƙwaron manja a Turance. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an kashe mataimakansa guda biyu a lokacin da aka yi garkuwa da shi a daren Lahadi. Wata majiya ta ce mutumin, wanda ake kyautata zaton yana ɗaya daga cikin bokaye mafiya ƙarfi a jihar ta Anambra, an yi garkuwa da shi cikin sauƙi a otal ɗinsa mai suna Triple P Hotel tare da bindige wasu muƙarrabansa guda biyu har lahira. Ana kuma kallon Akwa Okuku Tiwaraki a matsayin mai maganin gargajiya mafi kuɗi a jihar. A shekara ta 2022 ya gina tare da ƙaddamar da otal guda biyu waɗanda aka ɗauka a matsayin mafi girma a Oba. Majiyoyi sun ce sace shi ya janyo cece-kuce da kuma raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa yana ɗaya daga cikin bokaye mafiya ƙarfi. Hukumomin 'yan sanda a jihar sun tabbatar da faruwar lamarin, inda mai magana da yawun DSP Tochukwu Ikenga ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11:30 na dare, sai dai daga bisani an sako bokan da aka sace. A nan kuma za ku ji cewa rundunar Boko Haram sun yi yunƙurin jefa bam a gidan Atiku da ke Yola. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da cafke wasu mutane biyu da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne a yunƙurin kai hari gidan tsohon mataimakin shugaban ƙasa wato Atiku Abubakar a Yola, wato jihar Adamawa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Adamawa Suleiman Nguroje ya shaidawa majiyoyin idon mikiya Sahara Reporters a yau Litinin cewa jami'an rundunar suka kama wasu 'yan ta'addan guda biyu tare da miƙa su ga sojoji domin ci gaba da bincike. Nguroje ya ce, "Eh, an kama wani mutum mai suna Jibrila Mohammed ne a gidan tsohon mataimakin shugaban ƙasa da ke Yola, kuma a lokacin da muke yi masa tambayoyi muka samu nasarar cafke waɗanda ke tare da shi. A lokacin da ake yi masa tambayoyi ya bayyana cewa shi ɗan ƙungiyar Boko Haram ne da ake tsoro. Ya bayyana wani shiri na tayar da bama-bamai a gidan Waziri Atiku tare da manyan malamai na Jami'ar Amurka da ke Yola da kuma babban masallacin Modibbo Adama. Wani matashi ɗan ƙasar Sudan ya siyar da ƙaramin ɗan yatsan ƙafarsa a kan kuɗin ƙasar miliyan 15. Yanzu haka dai kamfanin da ke siyan yatsun mutane a ƙasar har ya biya shi cash, ga kuɗinsa nan kamar yadda kuke gani. Idan ma mutum zai iya yarda su datse guda biyu zai samu miliyan 30 kenan, yatsun ƙafa guda zai kama miliyan 75 kenan. Sai dai da yawa daga cikin matasan ƙasar suna ɗarɗar da zuwa wannan kamfani don siyar da yatsun nasu. Kun ji fa, kuna ganin idan wannan kamfanin ya zo Najeriya za su samu kwastomomin kuwa? Shin za ku yarda a yanke maka ƙaramin ɗan yatsan ƙafa a baka naira miliyan 15? Hukumar Hisba ta samu nasarar kama matasa da ake zargi da auren jinsi a jihar Kano. Hukumar Hisba a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shugabanta Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta samu nasarar damƙe samari biyu da aka zarga da ƙoƙarin ƙulla auren jinsi. A cikin wani bidiyo da ke yawo an ga samarin biyu masu suna Khalifa da Abubakar suna ƙoƙarin sumbatar juna a yayin wani shagali wanda ake zargin bikin baikon aurensu ne wato engagement. Sai dai matasan sun musanta zargin cewa Bikin na baikon aurensu ne a yayin da Hisba ke tattaunawa da su. A cewar Khalifa, ya shirya bikin ne domin ranar zagayowar haihuwarsa, wanda abokinsa Abubakar ya ba shi kek a baki, shi ne ya kai bakinsa don ya gutsiri ragowar kek ɗin da ke bakin Khalifa. Tuni shugaban hukumar ta Hisba, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya bayar da umarnin ci gaba da tsare matasan tare da faɗaɗa bincike domin gano gaskiya. Hukumar Hisba ta sha alwashin ɗaukar tsatstsauran mataki bayan samun matasan da laifin da ake zargin su da shi, da waɗanda suka halarci bikin da ma ɗakin taron hol ɗin da aka yi bikin a cikinsa, da duk mai hannu cikin bikin don ya zama darasi ga 'yan baya. Daga Imam Aliyu Indabawa. A nan kuma wani mummunan labari ne ya faru a cikin ƙaramar hukumar Ningi ta jihar Bauchi. Wani matashi ɗan cikin garin Ningi ne kuma yana rayuwa a unguwar Dinya a nan cikin garin Ningi. Ɗazun nan aka tarar da shi a ɗaki ya rataye kanshi. Shi dai wannan matashi sunan shi Babba, mai gyaran sola, wannan shi ne sana'arsa ta yau da kullum. A yadda muka ji maƙasudin wannan rataya yayin domin irin halin matsanancin halin da ya tsinci kanshi a ciki. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka jarabce mu da daidai da imaninmu, ji Barista Habibu na Lida.
Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora.